Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم جد أنا الحمد لله. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 8 ga wannan wata mai albarka, watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 27 ko ga wannan wata mai albarka, shi ma watan ɗaya, watan uku ko watan March kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa sai da Maryam alaihi salam. Kamar da muka saba a wannan yammaci, insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a cikin Suratun Naba'i. Za mu tashi akan aya ta 10 a wannan sura mai albarka, Suratun Naba'i. To da yake ina so mu karasa wannan suran yau gaba ɗaya, dama abin da na ɗauka kowace sura ko mun tsayin ta ban san mu wuce yin karatu dai Alhamis da Juma'a. To yau ina son mu yi aya 30 ɗinta gaba ɗaya. Akwai tambaya guda biyu da aka yi wanda insha Allah zan bari sai a ƙarshen karatunmu sai mu ansa akan maganar matsayar Shehu Ibrahim akan ƙabulu da kuma maganar ƙabulu da sadulu. An daɗe ana tambaya a kai, to akwai uwa da suka ce dan Allah dai suna buƙatar a ɗan yi bayani a kai. To abinda ya sawwaka insha Allahu za mu yi bayanin a kai da izinin Allah. Sai kuma wasu daga cikin tambayoyin da muka ga za mu iya ɗauka mu kawo in Allah so yadda. A jiya mun yi bayani inda Allah Maɗaukakin Sarki yake magana akan adalci da rashin adalci da abin da zai janyo da sakamako na tashin alƙiyama. Mun kawo maganganu na Imam Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi, da yake magana akan adalci. Imam Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi, akwai hadisin da yake magana na adalci wanda yake muhimmi. Yana cewa law wuditul aqalima sab'a, da za a bani taskoki na dukkan halittun duniya da sammai guda bakwai din, bakwai ɗin sama da bakwai ɗin ƙasa, duk taskokin a mallaka min ya zama nawa ne. Imam Ali ya ce amma sharɗin a ce min ala an usiyallaha fi namlatin, in saba ma Allah na cutar da tururuwa, aslibu hajil da sha'iratin, wanda ta kamo ɓawon fatar alkama za ta kai raminta, a ce a bani duniya dukka gaba ɗaya guda bakwai da sammai da ƙasai guda bakwai bakwai ɗin, akan na ƙwace ma tururuwa haƙƙinta na ɓawon alkama, ya ce ma fa'altu, wallahi da ba zan yi ba. Ka duba wannan, ba wai ana nufin dan Allah ba, wai ana nufin wai kai dan wani babban abu ba ma. Duniya za a bashi duka, sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, taskokinsu duka, akan ya ƙwace ma tururuwa haƙƙinta, ya ce da ba zan yi ba. To yanzu waɗanda suke shugabanci sai a kalla, ba wai haƙƙinka na wurinsu su baka ba, a'a, haƙƙinka na hannunka suke so su ansa da ƙarfi da yaji. To wannan abin lura ne ga shugabanni, a yi adalci. Mun je za mu sha mai, ina ganin ko jiya ko shekaran jiya, 1400, kusan 1500 dai litan mai ɗaya. To ya kamata waɗanda duk suke ganin irin wannan abin da ake shine adalci, musamman daga talakawa, to ya kamata su san, alhamdulillah, kullum ni nakan faɗa, wallahi in man nan 2000 za a siyar, Allah ya hore mana abin da za mu siya.
In 5,000 ma za a siyar, in dai wasu za su siya, to mu ma insha Allahu za mu iya siya. Amma muna magana akan adalci wa mutane ne. Muna magana akan mafiya yawa waɗanda ba su da shi. Muna magana akan waɗanda ba su da bakin da za su iya faɗa saƙon ya isa. Shi yasa muke magana, ba muna magana domin ƙashin kanmu ba ne. Mai 1,500, saboda Allah, mutum nawa ne suke da daman da za su iya biyan kuɗin motan haya a wannan tsadan? Ba wai su siya mai su sa wa motocinsu ba. Wani irin zalunci ne, wani irin rashin adalci ne? Kuma a haka wai wani talaka wai bai so a yi magana, bai so a faɗa sam. Jiya nake gani wurin a yau kai wurin asubahi nake gani ana ta sawa a social media, waɗanda suka je zaɓe babban taron ƙasa na ƙungiya ko kuma na jam'iyyar da take mulkin ƙasa, waɗanda suka je taron daga jihar Kano a Abuja, ko gurin kwana ba a ba su ba, a filin masallacin Central Mosque suka dinga kwana. Kuma an ba da kuɗin da za a kama musu masauki, ba a kama ba. Amma a haka wai wani wai cikin waɗannan da suka kwana a waje duk zafin nan na Zaria, to na Abuja ya fi na Zaria. In Zaria muna 39 ko 37, Abuja tana 45 ko wurin 44. A waje suka kwana, ga sauro ga zafi a titin Allah. Ka je za ka yi zaɓen jam'iyya, amma kuma a haka baka so wai a ce wai waɗanda suka yi zalunci suna zalunci. To Allah musu albarka, tunda haka suke so, shikenan sai mu ce Allah musu albarka. Ba mu ga 'yan jam'iyyar da take mulki a ƙasa ɗin na jihar Legas sun kwana a waje ba, ba mu ga na Rivers a waje ba, ba mu ga na jihohi da yawa na kudancin ƙasar nan a waje ba. Amma jihar Kano da tafi ko ina ƙuri'u gaba ɗaya ƙasar nan, ba inda tafi jihar Kano ba da ƙuri'u a zaɓen da aka yi da ya gabata. Amma wai 'yan jam'iyyar ne wakilai, wai delegate fa kenan, ba sauran ordinary members ba, a titi suka kwana, amma suna rataye da tsintsiya kamar waɗanda aka yi wa baki. A wannan halin kuma wani bai san a ce an yi ba daidai ba, bai san ya ji an faɗi gaskiya. Mai 1,500 ka ce daidai ne. Jonathan an siya mai 130 ka ce tsinanne ne. To yanzu sai a auna tsakanin Jonathan da aka siya mai 135 na sati ɗaya ko sati biyu kamin ya dawo 97 da ka ce tsinanne ne, da kuma yanzu da ake siyan mai 1,500 da kake karewa ka ce a daidai ake yi. Yanzu sai a duba a ga tsakani da Allah waye tsinan nan, kai ko Jonathan? Tunda kana kare zalunci kai, gwamma shi da aka yi magana ya rage, ya dawo da shi yanda yake ganin zai iya a lokacin. Amma haka ba za a yi magana ba. Akwai wani aboki na ran nan ne magana akan a gaya mana abin da aka yi a shekara 10 nan na ci gaban al'umma, musamman a yankinmu na arewa. Sai cewa ai akwai tertiary institution, sorry, ma'ana makarantun gaba da sakandare, wai gwamnati ta taimaka. Yan saboda Allah, in dai ba tsabar kare zalunci da ƙin gaskiya ba, yaushe za ka kalli makarantun gaba da sakandare a yanzu ka ce wai gwamnati ta tallafa a nan fiye da lokacin baya? A 2010 and 11 and 12 har and 15 akwai waɗanda nake biya wa kuɗin makarantu ko na ABU ko na FCE, babu wanda kuɗin makarantar shi kai naira 30,000. Yanzu ko NCE kake ya kusa 40,000. Shine an taimaka? Me aka taimaka da shi? An kashe makarantu. Yanzu poly kaje ta zama kufai, saboda da yawan ɗalibai da iyayen yara ba sa iya biyan kuɗin makaranta. Wa ma mutum zai kare wannan zaluncin? Allah ya sauƙaƙe mana. Allah kada ka sa komun daren daɗewa mu ga gaskiya mu kasa faɗatta don kanmu ko don tsoron wani abu. Duk inda aka ce wannan wani babba ne ko shugaba ne, in dai ka gan mu tare, to za mu gaya mai gaskiya ne, za kuma faɗa mishi gaskiya ne, ko ya ji mu tafi tare ko ya ƙi ji, kowa ya kama gaban shi. A zo kan iyakar haza firaƙu baini, shikenan magana ta ƙare. Za mu tashi akan aya ta 10 a wannan sura mai albarka, Suratul Naba'i. Allah ya ce waja'alnal laila libasan, muka sanya dare ya zamanto kaman sutura. Labas shine abin da ake sawa a lulluɓe jiki. Amma yawanci a Larabci ba a cika amfani da Labas ɗin a haka ba, in ana nufin tsareci ne. Shi yasa ai ka ji Allah ya magana cewa yuwari sau'atihima. Duk abin da yake bayan wanda ya rufe tsiraicin, to shi ake kira da labas. Kamar yanzu ka wannan rigar ta sama, ai akwai singileta a ciki. Wannan wandon ai akwai kaman ko a gajeren wando ko boxer ko tirikwata ko wani a ciki, to su za a kira da suna libasu. Amma su waɗancan na ƙasan ba za a kira su da suna libasu ba. To a nan da Allah ya ce waje allan laila libasan, muka sanya dare ya zama na sutura. Ma'ana dare sutura ne a da, ba yanzu ba da abubuwa suka canza. Idan iyayenmu za su fita anguwa ma da daddare suke fita mata, saboda za su fita cikin kunya su dawo cikin kunya. Banda wannan fita cikin kunyan su dawo cikin kunya, akwai wani abu babban sirri a wannan da ba a gane ba, shine wadda take da riga mai tsada da wadda take da sutura mai arha duk ba za a iya ganewa ba. So da haka an suturta, za ta je ta yi abin da za ta yi ta dawo, ba wanda ya ga cewa a'a, a tamfarta koɗaɗɗiya ce, a tamfarta mai kaza ne, a tamfarta mai kaza ne. Hikima ne da kuma kunya. To yanzu an zo uba malami ko uwa malama masu addini a kowane ɓangare, ko mun gemunsu ko mun riƙe carbinsu, abin mamakin an zo biki sai ga duk an aje wannan yarinya sai ta bayyana tsiraicinta, sai an zo an yi ruwa a bainar jama'a, sai an zo an yi almubazaranci da kuɗi, ana liƙa kuɗi ana takawa, sai an zo an yi abubuwa ga sunan dai. Allah ya sauƙaƙe mana. To shi dare na farko suturan shi kenan. Na biyu libasan shine dare mahutar bawa, in ji Bahaushe. Matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ummul mu'minin Hafsa, take cewa, ina ganin ko ita ko Maimuna namanta, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci abinci, to baya kwanciya bacci sai ya karanta gwargwadon Suratul Baqara ko kuma tsawon lokacin da zai kai karanta ta. To ka kana iya ɗauka ka ce awa 1.5 ko kamar su dai na ga bakaran da yake karantawa kamar awa 1.5 ne in ba na manta ba ko 2. Sannan manzon Allah ya kwanta. Komin saurin shi ta ce, ba wai a awa 2 yake kwanciya ba, komin saurin kwanciyar da zai yi bayan ya ci abinci shine awa 2. Da saboda haka in mutum ya ci abinci musamman na dare, ya ɗau lokaci kamin ya kwanta bacci. Abin da ka ci a jikinka da tumbi da wane ne ya gama tacewa, ya gama komai, sai ka kwanta. Ƙodanka za ta huta. Wannan koyarwa da manzon Allah ya mana, kamar yadda Sheikh Ibn al-Qayyim ya kawo, koyarwa ce mai muhimmanci. Yanzu likitoci suna faɗa da cewa kada ka ci abinci musamman wanda zai wahalar nukuwa baka kwanta bacci, ka kwanta bacci. So da ka kwanta bacci, Allah ya riga ya ce waje allan laila libasan, ya sanya dare ya zamanto sutura, wurin hutu. To gaɓoɓinka su ma ai suna cikin jikinka ne, kamar yadda kai hutun gare ka, to haka gaɓoɓinka. To a dare gaba aikin da take kaɗan take yi, ba kamar na rana ba. Saboda haka ka hutar da ita. Idan ka ci abinci, ka ba ta dama ta niƙa a hankali, ta gama niƙawa awa 2, awa 3, sannan ka kwanta. Amma kada ka ci abinci ka kwanta. Cin abinci da ci da kwanciya yana gadar da saurin samuwa da ciwon suga, ciwon zuciya, kitse yawa mutum yawa, iri-irin waɗannan dai abubuwa. Wannan koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sanya yin azumi irin na su sitta Shawwal da sauransu, maimakon mutum ya yi ababin kawai likita ya ce ya rage cin abinci, gwamma aika azumin ababin ibada ko ga lada ga la'ada, ya fi wa mutum. So da haka yana da kyau mutum, za ga likitoci da yawa suna cewa ana so da azumi za ka ga mutum na samun lafiya. So da lokacin da ka ci abinci daga sahur, abin tumbinka da duk wani abu ya gama nika komai, ya yi komai, jikinka ba sauran abu, yana kalan abin da zai ci. Magariba na yi, in ka ci abinci, to ka ƙara retrieving ɗin jikin naka, ka ƙara activating ɗin jikinka. Saboda haka za ga shan ruwa ya fi fa'ida akan yawan cin abinci. Shi yasa Allah ya ce waje Allah min alma'a kulli shay'in hayyin. To malamai da yawa yanzu na zamani masu ilimin kimiyya abin da suka faɗa kenan. To yana da kyau ya zama ana kiyayewa kada daga cin abinci a kwanta. Waje Allah nahar, Allah ya ce ko muka sanya yini ma'ashan ya zamanto shine gurin nema.
A nan ana nufin a galabiya kenan, mafi yawanci neman mutane da rana ne. Ayyuka yawanci, musamman dai abu guda biyu an fi yin shi da rana, da kasuwanci da noma. Mafi yawanci an fi yin shi da rana. Noman nan ta hada da kiwo. Yawanci ana kiwo da daddare ne, Malam Muhammadu? Yawwa. Noma akwai waɗanda suke da daddare na wasu dalilai daban, ai da wuya. Sai dai kaga ko kewaya ko gadi ko kaza don wani abu, amma ba dai a je gona a ce za a je noma da daddare ba. To saboda haka kaga da rana kasuwanni ake buɗe. Yanzu kasuwanni ma doka ake, ƙarfe 6 ko 7 an rufe, dole ka fita. In akwai task force ma, in aka kama ka ma sai ai taraka. To kaga kenan nan Allah ya ƙara tabbatar mana da gaskiyar Alƙur'ani. Waja'alnan nahara ma'ashan, muka sanya annahara yini, ma'ashan shine gurin nema mafi yawa. Amma akwai wanda suke neman sa da daddare, akwai wanda aikin shi ana shifting. Yawancin karatun da muke ran Juma'a kaga ai ba Malam Abdulhamid, saboda a matsayin shi na musulmi ranar Lahadi zai ba Kiristoci dama su je coci da rana, ranar Juma'a za su ba shi dama ya je masallaci da rana. To sai zama aikin shi da rana, ran Juma'a sun bar shi permanently, ba zai yi ba sai dare. Aikin shi da aikin Kiristoci ran Lahadi an ba su permanently, ba za su yi ba. Kaga ya zama su aikinsu ya koma na dare. To haka za ka ga yanzu har ma'aikata lafiya akwai waɗanda za su yi night, akwai wanda za su yi day, akwai wanda za su yi kaza, akwai kaza, akwai ayyukan dare da yawa. Saboda haka amma ana nufin mafi yawan abin da aka sani. Kuma lokacin da aka saukar da Alkur'ani a wancan lokacin da bambanci da yanzu. A wancan lokacin mai mutum zai da daddare? Ba wani aikin da za a ci ana yi da dare. Yawancin aikin da za a yi da daddare na bayi ne. In gadi ne, bawa ne kasiyo yana maka aiki, shi ba sa shi a lissafi. In wanda ke maka kiwo ne ya dawo da kiwo ya ajiye, sai dai gadin dabbobin. So da haka waja'alnan nahara, muka sanya yini, ma'ashan ya zamanto hanyar nema. Wa banaina fawqakum sab'an shidadan, sannan muka gina wasu gini a saman ku masu ƙarfin gaske guda bakwai. Fawqakum a nan kaga hikimar Allah. Tahtakum fa ƙasan mu kenan, wannan fawqakum saman mu. Ita duniyan nan ta mu a kimiyyance abin da aka ce a samanta akwai duniyoyi guda bakwai waɗanda a ma'ana a horizontal zan ce ko vertical kenan, ta saman su haka haka a jere akwai guda bakwai, a ƙasa akwai wasu. Saboda haka kaga nan Allah ya tabbatar mana wa banaina fawqakum, a saman ku muka gina saba'an sammai ko duniyoyi, shidadan guda bakwai masu nauyi, ko kuma shidadan na shad, masu matsa junansu. Anna samawati wal kanata rataqan, da ai suna haɗe ne, sai Allah ce me? Faftahnahu ma, sai muka buɗe su. Da suna manne sai aka buɗe. So da aka shidadan, da a matsa suke, yanzu aka raba su. Ma'ana rabuwan shidadan masu ƙarfi, masu tsananin kusanci da nisanci da juna. Waja'alna sirajan, sannan muka sanya haske na rana, wahajan, wanda yake mai walwali. A nan wahajan malamai suke cewa kalmar sirajan, hasken na rana ɗin nan, wahajan daga wahaj, ma'ana akwai hasken da yake amfanar abu. Yanzu wanda ya ɗan ko waɗanda muka yi firamare, misali muka yi agric science a firamare da secondary, an san akwai abin da ake kira da suna sunlight. Idan kai shuka, shuka tana son hasken rana. Wannan hasken ranan yana ƙara ma shuka lafiya da girma da kaza da kaza da kaza. Saboda haka idan shuka na inuwa, to ita inuwan za ta hana ta ci gaba fiye da wadda take rana. Saboda haka tana son ruwa a ƙasa, tana son rana a sama, tana son inuwa wani lokaci shine na dare. Sannan wannan wahajan ɗin, kai ma ɗan adam idan hantsi ya fito, ka ɗan fito, hantsi ya ɗan taɓa ka tun daga irin 6 da wani abu, 7, 7 da wani abu, jikinka zai amfana da wannan hantsin. So da haka waja'alna sirajan, muka sanya hasken rana, wahajan, mai walwali, mai amfani, ma'ana wanda jiki zai tsotsa shi ma ya amfana. Wa anzalna minal mu'sarati ma'an sajjajan, Allah ce sannan wa anzalna, muka saukar da ma'an ruwa, sajjajan, wanda yake zubowa ratatatata, shine saj. Ka san ana ruwa irin na sama, musamman irin wanda ke zuwa ba zato ba tsammani, Sai dai ka ji kawai ratatata kawai ruwan na tahowa, za ka ji wani ma tun daga nesa yana tahowa. To saboda haka shine ma'an ruwa sajjajan, mai dukan abu a ji ƙarar shi. Daga ina ruwan yake zuwa? Minal mu'sarat, daga cikin giragizai. Allah maɗaukakin sarki a hikimarsa, in za a yi ruwa, yana iya a yi ruwa kawai, ba sai an haɗa wannan da wannan ba. Amma a hikima na Allah, domin a nuna maka a rayuwa sai ka yi wannan, ka yi wannan, sai ka hau nan, ka hau nan, sannan ka kai nan, ka kai can. To sai Allah ya ce minal mu'sarati, daga cikin giragizai. Sai an tattara girgije. Ko zafi ne aka ji yayi yawa, sai kaga mutum ya ce kai, zafin yayi yawa, amma gabas na ga tana duhu. To ma'ana girgije na haɗuwa kenan. Idan gabas ɗin ta gama haɗuwa, ta gama duhun, sai kuma Allah ya saukar da ruwa. Shine wa anzalna, sai mu saukar da ma'an ruwa sajjajan, mai dukan abubuwa, wanda zai zo da yawan gaske, minal mu'sarata, daga cikin girgije. Wannan Allah maɗaukakin sarki ya yi wannan domin ya nuna mana iko ne nashi. Allah maɗaukakin sarki ce linuhurija bihi habban wa nabata. Ruwan saman nan in ya sauka, linuhurija, sai mu fitar da bihi, da wannan ruwan saman, habban, ƙwaya. Masara in an yi ruwan sama za ta fito, dawa in an yi ruwan sama za ta fito, wake in an yi ruwan sama zai fito, duk waɗannan za su fito. Wa nabatan, da kuma sauran tsire-tsire da ba ma su suna da wasu 'ya'ya ba ne. Kaga hikima na Allah, akwai tsire-tsiren da ba 'ya'ya gare su ba, amma ana shuka su don ruwan sama ya buge su kuma amfana. Akwai waɗanda kuma ba su da amfanin, kuma za a shuka su. Yanzu misali kamar taba, shuka ta ake, a kashe kuɗi ma a yi noma ta, a yi kiwon ta, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, amma duk tana cikin dai nabat. Duk abin da ya tsiro, kullama nabata ko ala wajhil ard, duk abin da ya tsiro akan fuskar ƙasa, to yana daga cikin nabata. So da haka linuhrija bihi habban, dan mu fitar da ƙwaya, bihi, dan ruwan saman nan, wa nabata, mu fitar da tsire-tsire daban-daban da ruwan sama. Tafasa ta fito, a yi amfani da ita. Ba shuka ta kai ba, kawai fitowa za ta yi, amma za a ɗiba a yi miya, za a ci, za a yi kaza, ciyawa ta fito a yanka a ba dabbobi, yaɗiya ta fito, wane, duk waɗannan dai suna cikin nabata. Wa jannatin, Allah ce sannan kuma ga lambuna. Aljanna ana nufin aljanna ne, amma jannatin a nan ana nufin lambuna masu dausayi mai kyau, alfafan, waɗanda suke da itatuwa da yawa. Alf kawai dubu kenan. Alfafan watan itatuwa kusa da juna, kusa da juna. Duk wani itace da ganyen shi ke taɓa wata bishiyar, ko kuma duk wata shuka da ganyenta ke taɓa wata shukar, to tana daga cikin wanda za a kira su da suna alfafan. Ma'ana waɗanda saboda yawa ne, ai kasan in ba yawa ai ba za a samu alfafan ba ko? Duk inda kaga an ce shuka wani ganyen wani yana taɓa wani, to akwai shukan da yawa ne. In ba shuka da yawa ba za a sami wanda wasu za su iya samu su taɓa wasu ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ce akwai lambuna alfafan wanda ganyensa na taɓa wasu, watan kinaya na cewa sun yi yawa suna kuma matsa da juna kusa kusa. Sai Allah ya ce inna yawmal fasli, haƙiƙa ranar raba gardama, kana miƙatan, ita ce wani miƙati, wani matsaya, wata iyaka da duk za a zo. Yawmul fasli, ranar raba gardama. Alfasal shine abin da ya raba wannan da wannan. Ko shi ya sanya ma ko a fiƙihu zaka ga ai an ce fasalun fi kaza. Dan ka ce fasalun, to an gama bayanin baya, an shiga wani sabo. Idan aka ce wani daban, wannan ya ƙare, wannan bai shiga ba, ba a rubuta fasalun ba, ba za ka gane ba. Amma da an ce fasalun, ka san yanzu an gama wannan, an shiga wannan. In mutum na aji ɗaya sai a ce fasalul awwal, fasalul sani, fasalul samala, wannan na aji ɗaya, wannan na aji biyu. To inna yawmul fasl, ranar raba ajujuwa. Domin a wannan ranar Allah maɗaukakin sarki ai ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu za su yi baki. To a waɗanda za su yi farin ma Allah ya raba, kamar yadda muka karanta a cikin suratul Waqi'a. Allah ya ce wa kuntum azwajan salasa, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, kashi na farko kenan. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, yan hagu kenan, Allah ya kare mu, su ne mafi kaskanci. To sannan sai Allah ya ce wasabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna.
To kaga 'yan aljannan ma akwai mataki mataki. To Allah ya ce yawmul fasal, ranar raba gardama, ranar raba aji, wannan ya gane aji kaza yake, wannan ya gane aji kaza yake. Yauma, yinin da yunfahu fi suri, Allah zai sa a yi huri a cikin jikkuna. Mun yi bayani a surorin baya cewa asur a nan wasu suna cewa asur na ƙaho, wasu suna cewa asur na jiki, saboda Allah ya ce yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Saboda haka Allah madaukakin sarki zai yi huri cikin jikkuna, ko kuma za a hura ƙaho domin jikkunan su haɗu da ruhi su tashi. To idan jikkunan suka tashi, fata'atuna, za ku zo ma Allah afwajan, jama'a jama'a. Saboda duk inda mutane suka tashi, to za su nufi wuri ɗaya ne. Yanzu misali kamar nan Zaria, idan ruwan damuna ya sauka, da ka shigo Zaria za ka gane, za ka yi ta ganin gonaki wanda ake nomawa shuka ta girma, wanda ba a nomawa ciyawa ta girma, ka san ruwa ya zo. To haka in aka fara tada matattu, to haka za a tashi. Misali jama'ar Zaria za su ringa tashi daga inda Allah ya fara tayarwa. Yawanci ana cewa daga gabas za a ringa tashi. To sai a ce mutanen da suke gabashin Zaria sun taso, sun haɗu da wasu sun taso, sun haɗu da wasu sun taso, ai ta tafiya ana haɗuwa da wasu har a je dai filin kiyama. So da haka kana ya kasance miƙatan, wani lokaci ne na wani bagire da za a taru a haɗa a wannan gurin. Yauma yunfahu fi suri fata'atuna, za ku zo mu Allah afwajan, jama'a jama'a. Kowane gungu na yankin da Allah ya hura musu rai, to za su taso su nufi filin kiyama. Wa futihati sama, a wannan ranar Allah zai buɗe ƙofofin sama gabaki ɗaya. Fakanar sama ta zamanto abwaban, ta zamanto kai ƙofa ne, ta ko ina mala'iku sakowa suke, ta ko ina. Iza sama'un shaqqat, saman an tsage ta ma gaba ɗaya, ko ina ƙofa ne. Kaman ka ɗauki kwando ka ɗaga a shawa na ruwan sama yana zubowa, to haka ruwan haka sama za ta buɗe ko ta ina mala'iku. Yanda mu ta ƙasa mutane ke tashi, to haka ta sama kuma mala'iku za su ringa zubowa ƙasa. Allah na so ya nuna maka iko. Yau ba ana maganan mala'ika ko mutum ba ne, yau ana maganar kawai iya ruwa fidda kai. Kowa iya allon shi a wannan ranar, to sai ya wanke. Allah ya sa mu je da allo mai kyau. Allah ya ce wa futihati sama, za a buɗe ƙofofin sama, fakana ta zamanto abwaban, ƙofa ce ko ina, ƙofofi daban-daban. Wasu yiratil jibalu, a wannan ranar Allah zai niƙe duwatsu ga baki ɗaya, fakanar duwatsu su zamanto saraban, narkakku. Ba wai su zamanto ma wai garin ba ma, narkakku, zamanto ba su gaba ɗaya. Yanda ka san duk girman dutsen Kufai nan sai ga ba wannan dutsen. Fili zaka gani ko ina ya zamanto shimfiɗaɗɗe. Allah ce to inna jahannama, a wannan ranar haƙiƙa ita wutar jahannama, kanat, ta kasance mirsadan, ita ce madakata ga azzalimai. Madakata ba ga kowa ba. A wani guri can da za mu zo gaba Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad, hakika Ubangiji yana nan a madakata. Ka gama zaluncinka, wallahi yana nan yana jira. Ka gama cutar mutane, wallahi yana nan yana jira. Ka gama duk abin da za ka yi na zalunci a duniya, Allah ya ara maka wani abu na shugabanci ne kake zaluntar mutane, a'a dukiya Allah ya baka a kasuwancin kake zaluntar mutane, ko a menene Allah ya baka wannan, to Allah dai yana madakata yana jiranka. To sai nan Allah ya ce inna jahannama, haƙiƙa wata jahannama, kanat, ta kasance mirsadan, madakata ce. Ita ce madakata ga suwa? Littagina, ga duk masu shishigi. In kana so ka san wane ne ainihin ɗagutu, to mai shishigi kenan. Littagina, ga masu shishigi. Allah ya ce kada a yi, ku kun yi. Allah ya ce baya son masu kaza, kai kayi. Misali Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mutadina. Kada ku yi ta'adda. Allah ya hana ta'addanci, baya son ya ta'adda, kai ka ce kai ta'addancin za ka yi. Allah ya ce a yi adalci, ka ce kai ba za ka yi adalci ba. To Allah Maɗaukakin sarki ce masu wannan shishigin ma'aban, to jahannama ita ce makomarsu. Littagina, ga masu shishigi, ma'aban, jahannama ita ce ma'aban, makomarsu. An gane Hausan? Waɗannan su ne waɗanda za su shiga cikin wata jahannama. Allah ya kare mu. Labisi na fiha a haƙaban, in sun shiga cikin wutar jahannama A cikin wutar jahannaman nan, labisina, za su zama a cikin jahannama su tabbata. Allah a wata sura yana ce ma, ko wata aya can Allah na cewa lalabisa aw alawla an kana minal musabbihina lalabisa fi badanihi ila yawmi yub'asuna. Labisa, zama, ka zauna a guri ka daɗe. Shi sanya Allah ya ce ba domin Annabi Yunusa ya kasance cikin masu tasbihi ba, da ya zauna a cikin kifi har zuwa ranar tashin alkiyama. An gane Hausa? To amma tunda ya zamanto cikin masu tasbihi ba, sai Allah ya tsame shi. To kaga labusu kenan ko zama kenan. Lalabisa fi badanihi, to nan labisina jam'in su kenan. Ma'ana za su zauna su tabbata fiha a cikin jahannama a haƙaban. Ahqab shine wasu malamai ke fassarawa da Turanci in ka ce decade, kamar shekara 10 10 10 10 10 10. To shine ahqaban kenan. Saboda haka su azzalimai za su zauna a cikin wutar jahannama shekaru goma goma. Wasu malamai sun fassara da cewa in aka shekara 10 a wannan, sai a ƙara wa mutum azaba da tafi wannan, sai a ƙara wa mutum azaba da tafi wannan. In aka yi goma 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 so yanda Allah ya so, to sai a sa mutum kuma a wata wutar da tafi wannan. Ahqaban kenan. Saboda haka da Turanci, ai da Larabci ma akwai bambanci ko? In aka ce uqud a yanzu, Larabcin yanzu, shi ake nufi kamar shekara 10 10. Amma aka ce ƙarn, shi ake nufi shekara 100 100 ko? Shi sa ai Turawa sai su ce decade shine shekara 10 10 10 10. In ka ce two decade, shekara 20, three decade, shekara 30 misali. In aka ce two century, shekara 200 kenan misali. Da saboda haka 'yan wuta za su zauna a cikin wuta, ma'ana shekaru goma goma. Shoma Nasiru Kabara da ya zo fassarawa, ka san gwanin Hausa ne, sai ya ce labisina fiha ahqaban, za su tabbata a cikin wuta tabbata na baɗaɗa. Baka ji Bahaushe yana wani karin magana ba, sai ce Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa. Ma'ana baɗi da yawa kenan. Ka gane Hausa? To shi ma Nasir Kabara sai fasara cewa su 'yan wuta za su zauna a cikin wuta zaman baɗaɗa. Ma'ana kullum shekarun multiplying za su yi ta yi. Geometric multiplication ma, ba ma wai shekara 10, 11, 12 ba, a 10 sai goman ta ninka sau 10, sai a ƙara haka haka za ta yi ta ninkawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce la yazuquna fiha bardan. In an shiga cikin wannan wuta, su 'yan wuta ba za su taɓa ɗanɗanar fiha a cikin wuta bardan bacci ba, ba bardan na sanyi ba. Yawanci akwai ayan nan da Allah ke magana akan Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, yake cewa ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zamanto sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. To wasu malamai suna fassara wannan bardan din shi ma da sanyi wanda zai sa ka kai bacci. Yanzu ba shiga lokacin zafi ba? Zafi na barin kai bacci ne? Ai bacci in yanzu bacci sai kana yi kana fifita, ai ba bacci. In ba ka da rufin asiri na AC ko na fanka, sai mafici. To kana bacci kuma kana fifita. In ma baccin ya zo da ƙarfi ya ɗauke ka, in zufa ta jiƙa ka, sai ka tashi. Daga nan sai tsaki, ka rasa ma ya za ka yi. In kana da dama ka je ka watsa ruwa mai ɗan sanyi, kamun jikinka ya ɗan ƙara ɗaukan zufan, ka zo ka ɗan ƙara kwanciya. In baka da dama kuma shi kenan ka za ka yi ta maneji. So da haka wancan bardan ɗin ma wasu malamai sun fassara shi da sanyi mai sa bacci. Akwai ayan nan ko cikin Suratul Nuri ne ko? Malam Hudu, ku ne alaramomi. Alam tara anna Allaha yuzji sahaban. Wannan ayar ai a ƙarshen ta can zaka ji inda Allah ke magana yana cewa yanzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin. Yawwa, yana saukar da ruwa daga cikin sama. A cikin ruwan da yake saukarwa akwai wasu manya-manyan duwatsu, min jibalin. Duwatsu ba dutse ake nufi ba, kankara. Duwatsu na kankara daga cikin girgijen zai fito. An gane Hausan? Fiha min baradin, wanda a cikinta akwai sanyi, dutse mai sanyi. Wani dutse ne mai sanyi? Kankara kenan. Za ta narke. To saboda haka a nan fassaran da mafi yawan magabata suka yi shine la yazuquna fiha bardan. In an shiga cikin wuta ba za a ɗanɗana bacci ba. Ma'ana shi bacci rahama ne. Shi ya sanya da yawa ni in na rashin lafiya, da yawa likitoci suka duba sai su ce a yi bacci, ko su bani maganin bacci, ko wani abu makamancin haka. Ko malaria nake yanzu ni in naje sai an haɗa min da wadda za ta sa ni bacci. So dan an mun maganin malaria ba a min na bacci ba kuma, to ƙarshen ta sai ya zamanto malaria ba za ta tafi ba. Saboda ba zan iya baccin ba, In naga kuma na kasa baccin, zan yi wani abu. To bacci rahama ne, ana so mutum ya samu ya bacci, amma kada fa mutum kuma baccin ya zamanto shashatai kawai, zamanto baccin za a yi ta yi. A'a, ai Allah ya yabi waɗanda ba sa bacci. Kanu qalilan minal laili ma yahja'una, kaɗan ne da daddare suke bacci. To so da haka baccin da ake nufi kaɗan a nan shine wani zai iya kwanta a ƙarfe 9, Malam Mudu, ƙarfe 2 na dare ya tashi, ya yi baccin awa 5, ya yi daidai. Wani ƙarfe 3 ya tashi, ya yi baccin awa 6, ya yi daidai. Wani ƙarfe 4 ya tashi. Wannan duk bacci ne wanda ke da amfani. Kada ka zama baka bacci kwata-kwata. Duk lokacin da ka samu irin wannan baka bacci da daddare, baka saba ba, ko baka samu kai da rana ba, to sai zamanto maka matsala. Ni da na saba da bana bacci da daddare yawanci, to akwai lokacin da neman rashin lafiya kamar shekara ko 3 ko 4 haka, sai muka yi magana da mai girma Wazirin Katsina. Ya kira ni, ya ji bai same ni ba, sai ya kira gida, aka ce ai ban jin daɗi, ban yana ban da lafiya. Sai ya ce a kawo min waya. Aka kawo waya, na ɗauka ma gaisa, sai ya ce min, kaga ka dinga hutawa, rashin bacci ne fa. Wata ran ni ina aiki a NUCACO, lokacin yana general manager a NUCACO. Rashin lafiyan ya dame shi, sai aka yi tafi Germany. Likitan yana dubawa sai ya ce, to ai baka da komai, ba wani abin da ke damun ka, zuciyarka lafiya, kwakwalwarka lafiya, bacci ne. Sai ya bashi magunguna, yayi baccin, yayi baccin, yayi baccin garau, sai ya warke. To shikenan, sai na gaya ma likitan da ke duba ni, na ce mishi ga abin da ya faru. Ya ce to ba damuwa, za a min allurar bacci. Aka yi. A ranar da aka yi min allurar malaria na biyu, na yi bacci sosai. Da na tashi da safe sai na ga kamar ma zan iya tsere, ba maganar malaria ba. Jiki ya yi sauƙi sosai, na ci abinci sosai, na yi sallah ne abin da zan yi, na ƙara kwantawa. Kamun kwana 2 3 na watsake. So da haka yana da kyau a yi baccin. In baka yin na dare, to ka yi na rana. Kada ka taɓa cewa wai saboda ka daɗaɗa ma wasu rai, musamman al'umma a wannan lokacin, za ka takura ma kanka. Ba ka iyawa, ba ka gamawa, kuma ba a yaba ma. To saboda haka ka samu lokacinka, ka yi ibada da daddare, ka yi addu'a, ka yi karatu. Wannan daidai ne, tunda Allah ya yabi waɗannan. Kuma duk mai neman wani abu a gurin Allah da gurin wasun Allah ma wanda Allah ya halitta, to dole sai fa ka tashi da gaske. Man jadda wajada, wa man ɗalabal ula sahiral layali. Dole in kana neman ɗaukaka, duk abin da kake nema sai ka raya da rare, sai ka rage bacci da daddare. Amma kuma in ka samu dama da safe, to ka kwanta. Shi yasa ni in dai ba dole ba, in aka ce ga wani abu za a yi 8, 9, 10, 11, 12, to dole kawai za ta sa na fita a wannan lokacin. Amma an san samu ne a lokacin na samu na kwanta. To yanzu sai ga wani zubin ma sai 10 ta yi, 11 ban gama lazumi ba. To in 11 ta yi, in ka kwanta zan wuce ƙarfe 2. To sai na haƙura. Yawanci kamar irin Asabar, Lahadi, ran da ba mu da karatu, ƙarfe 11 sai na haƙura, 1 da wani abu sai ne sallah da wuri, da mutari ya shiga sai ne sallah. In ne sallah, to in ka kwanta kaga ko ƙarfe 4:30 ka tashi ko 5:30, rana bata faɗi ba, za ka iya sallah lokacin la'asar bai fita ba. To mutum dai ya ringa hutawa. Kada mutum ya ce zai matsa wa kanshi da mutane. Wallahi duk abin da za ka yi wanda zai yaba ma kawai mutum ɗaya ne mai ƙaunarka. Shi ko ka mai akasi, ko ka mai abin da ya fi yanda ma kake ganin baka kyauta ba, shi daɗi zai ji, zai baka uzuri. Amma idan wanda bai san ka ne zai ce idan Allah ƙyale shi, a je ba a same shi ba, a ce kaza, a ce kaza. To ka kiyayi wannan, kai dai ka yi abu dan Allah kuma ka lura da lafiyarka. Dan Bahaushe ya ce da ruwan ciki ake jan na rijiya. Yawa, Allah ya datar da mu. Ko da haka Allah yake cewa la yuzuquna fiha bardan, ba bacci a cikin wuta, ma'ana rashin bacci azaba ne. Wala sharaban, kuma babu wani abin sha mai sanyaya zuciya wanda za a sha a ji daɗi, babu shi a cikin wutar jahannama. Illa hamiman, in ko an ga abin sha to tafasasshen ruwa ne. Wagassaƙan, da kuma ruwan gyambo wanda ya haɗu da jini-jini da fata-fata da wane ne irin wannan, to shi ‘yan wuta za su ringa sha. Jaza'an, wannan sakamako ne, wifaƙan, ma'ana wafƙan kenan. Sakamako ne wifaƙan wanda ya dace da abin da suka yi. Abin da suka yi ne daidai Allah ya saka musu, ba zalunci kowa ba. Watan sakamako ne Allah ya musu daidai da abin da ya dace a yi musu. Innahum, haƙiƙa su, kanu, sun kasance, la yarjuna hisaban, ba sa tunanin za a yi tashi alƙiyama. La yarjuna ba na kwaɗayi ba ne a nan ko fata, a'a, Ai ba su kasance ma suna ganin za a yi tashin alkiyama ba. Yanzu wani zaluncin da ake, in ka kalla za ka kai tsammanin wanda ke wannan ya tunanin za a yi tashin alkiyama? Ba na gwamnati ba, ina maganan zalunci ma na 'yan uwanmu talakawa. Ɗan ta'adda ya zo ƙauye ya ƙona gari, ya ƙona hatsi, ya tashi mutane. Wanda ya wannan, kai kana tunanin yana tunanin za a sakan kama waɗannan mutanen? Ko da yana faɗa a bakin shi ya yadda, a zuciyar shi wallahi ƙarya yake yi, bai yadda ba. Shi sanya Allah ya ce ai ara'aita allazi yukazzibu biddin, to fa zalika allazi yad'ul yatim. In dai kana tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, baka yadda tashi alƙiyama ba. Yanzu mutumin da zai yi turke ya kamo mutum ya ɗaure shi ya ce sai an biya kaza, ya da tashi alƙiyama? Wallahi ƙarya ke, bai yadda ba, bai yadda tashi alƙiyama ba. Waɗanda suke irin wannan zaluncin, ko a mu talakawa ko a shugabanni, duk wani zaluncin da mutum yake irin wannan, to bai da tashi alƙiyama ba. In ka yadda, wallahi ba za ka yi wani zaluncin ba. Za ka kalla sai ka dawo baya, kaga cewa wannan abin bai kamata a ɗore a haka ba. Saboda haka innan hakika su kanu sun gace kasance la yarjuna, ba sa fata, ba sa tunanin hisaban, akwai ƙididdiga. Allah zai yi hisabi. Duk abin da za a yi, Allah maɗaukakin sarki zai ƙirga komai ya gaya maka. Wajadu ma amilu hadira, duk abin da ka aikata za ka gan shi a gabanka. Wala zalimu rabbuka ahada. Allah ba zai zalunci kowa ba. Allah baya zalunci. Duk abin da ka shuka, wallahi shi zaka girba. Babu yanda za a yi Allah ya zalunci mutum. Saboda haka idan mutum ya abu daidai, to zai ga sakamakonsa daidai da abin da ya aikata. Faman ya amal misqala zarratin khairan yarahu, wa man ya amal misqala zarratin sharran yarahu. Wanda ya aikata aiki ƙwayar zarra na alheri, wallahi sai ya gani. Wanda ya aikata aiki ƙwayar zarra na sharri, sai ya gani. Kuma wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ba abin da za a rataya wa ɗan adam a filin kiyama sai abin da ya aikata. So da haka in kaga Kirista kana musulmi, to abin da hadisi na huɗu ya faɗa shi ya kamata ka yi. Kullum nakan faɗi wannan, ba wanda zai ce ga ɗan wuta ko ga ɗan aljanna sai wanda ya halicci mutanen. Shi ne san ba kowa, shi ne san ƙarshen kowa, shi ne san sakamakon kowa. Hadisi na huɗu na Arba'unan Nawawi, manzon Allah yake cewa hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai mutum ya kasance tsakanin shi ko da wuta ko aljanna sai kamu ɗaya. Fa ya amali bi amali ko ahlil janna ko ahlin nari, sai ya aiki ko na yan wuta ko na yan aljanna sai ya shiga. Ma'ana ta yiwu yana ta aikin yan wuta, a ƙarshen rayuwarsa Allah ya so shi da rahama zai tuba. Kuma Allah ya ce inna Allah gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gabaki ɗaya. Wani hadisi wa wata aya Allah na cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya Rasulullahi, ka gaya ma bayina waɗanda suka ma kansu ɓanna, suka yi ma kansu ayyukan zunubi a rayuwarsu, kada su taɓa yanke ƙauna daga rahamar Allah. So da haka kai a tsakaninka da bawa ba kai ba ne mai neman sakamakon shi. Kai dai ka nemi naka kyakkyawan sakamakon a wurin Allah. Wa anfusakum wa ahlikum nara. Abinda za ka yi kenan, ka kare kanka, ka kare iyalanka, ba ka zama ɗan sandan mutane ba. Kana nan kana lissafin wane yayi kaza, wance ta yi kaza, wane ya ce kaza. To kai kanka ka auna kanka, kama kanka hisabi kamun Allah ya maka. Haka Wazirin Katsina, mai girma Wazirin Katsina, Professor Sani Abubakar Lagga, ya rubuta wani littafi, Yi wa Kanka Hisabi Kamun Allah ya Maka. Kuma wannan ayoyin Alkurani da yawa sun tabbatar da wani hadisi na huɗu. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim. Qaruna yana daga cikin makusanta a jama'ar Annabi Musa, sai musu zalunci. Fa samna bihi wa bidarihil, shikenan Allah ya ce muka umarci ƙasa ta shafe shi da shi da gidan shi, suka zamanto ba su, suka tafi jahannama. To wanda ya zamani da annabi irin Annabi Musa mai magana da Allah, amma mahaifiyarsa wahayi, ya tafi wuta bayan da yana tare da shi. To yanzu kai kana tsammanin dan wai kana tare da wani malami, ko kana tare da wani ra'ayi, ko kana tare da wani ɗan siyasa, ko kana tare da wani kaza, shikenan sai ya zamanto kawai kai kana ganin ka dace, wani ne bai dace ba. Kai ba naka ba ne wannan. Kai a gurinka kai magana mai daɗi, ka kira mutane zuwa ga tafarkin Allah gwargwadon fahimtanka. Saura kuwa wannan na Allah ne.
Allah ya datar da mu. Wa kazzabu, saboda sun kasance suna ƙaryatawa bi ayatina, da ayoyinmu, kizzaban, ƙaryatawa mai yawa. Suna ƙaryata Alƙur'ani. In an karanta masa Alƙur'ani su ce ƙarya, ba za su yadda ba, ba za su yi aiki da shi ba. To saboda haka shi ya sanya yau Allah zai sanya su a cikin wutar jahannama. Wa kullu shay'in, Allah ya ce dukkan komai, ahsainahu, mun ƙididdige shi, kitaban, a rubuce. Ba wani abin da yake, Malam Muhammadu, ba a rubuce ba. Wallahi Malam Ibrahim, duk abin da mutum ya aikata yana nan a rubuce a gurin Allah. Zai goge wanda ya so, ya bar wanda ya so. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Shikenan. Saboda haka wataran wani Balarabe, akwai Sheikh Abdul Maqsud Ibn Muhammad wanda ya rubuta wani littafi fi Malakutullahi ma Asma'ullahi, sunayen Allah ne ya musu sharhi, ya bayani akai. To a cikin fi Malakutullahi sai ya kawo kisa, ya ce wataran wani Balaraban ƙauye ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, ya ce na'am. Ya ce wai ni tambaya na zo da ita. Sai manzon Allah ya ce to bismillah. Ya ce wai da Allah ran tashi alƙiyama in Allah ya tashi zai yi hisabi, tunda Allah zai yi hisabi ko? Ya ce eh. To in Allah ya tashi zai yi hisabi, Allah ya ce wa kafa bina hasiba ko? Mu muka isa masu ƙididdiga. Wa kafa bina hasibina, wata ayar kuma mun isa mu zamanto mu ne muka tabbatar da ƙididdiga daidai daidai. Wani wuri Allah ya ce huwa asra'ul hasibina ko? Shi yafi kowa saurin ƙididdiga da lissafi. Sai ce to wannan ƙididdigar shin Allah da kanshi ne zai yi ko zai sa a yi ne? Sai manzon Allah ya dariya. Ma'ana shi ya ce wa annabi, shin halillah ya tawallal hisabu bi nafsihi? Shin Allah ne zai ƙirga ayyukan bayi da kanshi ɗaya, biyu, uku lallai? Sai manzon Allah ya ce huwa yatawalla hisabi bi nafsihi, lallai Allah shine zai ƙididdiga aikin bayi da kansa. Sai Balaraban ya dariya, ya ce na baka lafiya ya Rasulullahi. Manzon Allah ya ce ah, hadda dariya, ya ce ah ya Rasulullahi, na baka lafiya, sai mu haɗa aljanna. Kana da yaƙini ki ne? Ce wallahi ya Rasulullahi zan shiga aljanna. Zaka shiga aljanna? Ya ce ko shakka babu. Ya ce saboda me? Ce ka gaya mana Allah ya ce a kaɗaita shi. Ya ce to na kaɗaita shi. Ka ce kuma Allah ya ce a bauta mishi, a yi sallah, a yi kaza, a yi kaza. Eh, ina yi gwargwadon iko. Abinda ne kuskure ni a sani na a nan duniya ma, innal karima idza qadara afa. A nan duniya ma mutum mai karamci idan aka yi masa wani abu ba daidai ba, to yakan kau da kai a nan duniya ma. Sannan kuma iza hasaba samaha, in zai yi bincike yakan yi sama sama ne. Ka aiki mutum da ₦1000, an samu canjin 200, ya kawo maka abin dama ana nema ba a samu ba. Kai 200n canjin ta dame ka ko abin da aka samu? Saboda haka to a duniya fa kenan, ina ga kuma wanda ya duniya da lahira. Ya so da haka ya Rasulullahi sai mu haɗa aljanna. Ni dai na san in dai Allah ne zai yi to zai sassauta mu. To kuma haka yake a duniya, akwai mutane da yawa da za ka ga wani abu in ya faru sai ka ma rasa wannan wani irin karamci ne nasu. Wala akwai mutanen da karamcinsu in sun yi zai baka mamakin da sai ka rasa wannan karamcin wani irin karamci ne. Ran da aka ce mun, aka kira ni a waya, aka ce mun ga Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero zai zo jana'izar mahaifi a matar Sarkin Zazzau Marigayi Alhaji Idris, Hajiya Habiba, mahaifiyar Ɗan Isa. Kuma ya ce in ya zo a nan gidan zai zo ya azahar, ya la'asar, ya ci abinci, ya wuce. Ni dai na ji, amma na san sarakuna ba su cika zuwa gidajen mutane ba. Sai kawai gashi bayan an yi wannan ya zo ya tafi, Hajiya ta rasu. Ya bugo ya gaisuwa, na tara yan uwa ya musu gaisuwa, ya turo Magayakin Kano ya zo, ya turo su wannan Alhaji Isa Pilot ya zo, ya turo su sallaman shi, su mutane da yawa ya turo, hakimai daban-daban. Amma duk da haka kawai rannan ina na bayan an yi wurin wata 2 ko na je Abuja. Ina hanyar dawowa yana ta kira, wayan na rufe. Sai aka samu Anwar, sai Anwar ya kira iyali na, muna tare. Ya ce mata ki ga baba ga fa abin da Sarkin Kano ya ce. Ni ce to ai mun ma shigo Zaria ga muna. Ya ce sai ya zo ya mana gaisuwan Hajiya, ya kuma zo har gidan ya gaisuwa. To kaga irin wannan karamci ne wanda sai ka rasa to wani irin karamci ne wannan. Akwai karamcin da in an maka ka san karamci ne wanda mutum ya cika karimi kawai. Akwai wani lokaci da na yi tafiya, zan tafi Iran. Muka haɗu da Janar Babangida, sai ban gaya mishi ba. Muka yi sallama kawai na tafi abina. Na sauka on transit Awa 19 ne nake ganin connecting flight ɗina, an kai ni wani hotel. Na fito, na shigo airport, kawai sai ya kira ni. Ina shigowa airport sai ya kira ni, ina ɗauka na ce, "Ranka ya barka da." Nan ban ma ne mamaki aka yi samu, saboda na siya sim ɗin kenan, domin dama daga ran ɗin na dawo zan yi kwanaki, to ba na so in na dawo na tsaya siyan sim, tunda na ga lokacin akwai dama, bari in siya. Za ka yi tafiya, ba za ka ga mace, ranka dai abubuwan ne suna maka yawa, kwanaki bai wuce wata ɗaya ba ko wani abu ne tafiya. Sai ce, "To akwai ambassador ne yana jiran ka a boarding gate ɗinku, zai baka sako." Ka duba fa, daga nan ma an sa wani jakada a wata ƙasa ya ba da wani abu. Sai da na zo boarding gate sannan muka gaisa da shi, ya kawo, ya ce min gashi. Na ce, "To, na gode." To iri-irin waɗannan karamcin, akwai karamcin da in an maka sai ka tsaya ka ce, wannan wani irin abu ne? Sarkin Zazzau wannan na yanzu, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, ana cikin lokacin da aka yi wannan dokar da kuka yi ta rashin adalci, Malam Bayero, na cashless policy, aka hana kuɗi, komai sai dai ga kuɗi a kan ba kuɗi a hannu. Ina zaune da la'asar, an ina ganin kamar da sallah ne ma lokacin, ina kan dakali, sai na ga kiran shan ɗaukan shi, aran sarki ya barka da yamma, muna lafiya? Na ce lafiya lau. Ce ana zaune dai wannan cashless? Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce, "To akwai wasu kuɗi da na samu cash, wa za a aiko ya ansa yanzu?" Ana cikin rashin kuɗin a lokacin, da a baka 100,000 a banki gwamma a baka 50,000 a hannu. Sai ga kuɗi masu yawa. To wannan karamcin ba ƙaramin karamci ba ne, ba kowa ke iyawa ba. Saboda haka shi Allah ya ce wa kullu shay'in, komai, ahsaynahu, mun kididdige shi, kitaban, a rubuce. Fazuqu falan nazidakum illa azaba, ku dandana azaba, ba za mu ƙara muku komi ba sai azaba kan azaba. Allah ya kare mu. Azaba kan azaba, 'yan wuta ita za su yi ta dandanawa, ba abin da za a ƙara mu sai dai azaba. Inna lil muttaqina mafazan, haƙiƙa waɗanda suka samu babban rabo suna da haƙiƙa masu tsoron Allah, almuttaqina, masu tsoron Allah, mafazan, suna da babban rabo. Hada'iqa, suna da lambuna waɗanda za su shiga ciki. Wasu kuma su ce a'a, abin da ake nufi mafazan matserata, ma'ana masu tsoron Allah, to duk wannan gumurzun na azaba, to suna da matserata, domin su ba za ma su ga wutar jahannama ba. La yasma'una hasisahum anha wa ba'duna, su ƙarar jahannama ma ba za su gani ba balle su shiga. Kuma burzatil jahimu liman yara, za a fito jahannama ne ga wanda zai gani, wanda duk ya ga jahannama sai ya shige ta. To Allah ya tsare mu, Allah ya sa ba za mu ganta ba. Saboda haka hada'ika, akwai rafuffuka, akwai tafkuna daban-daban, wa anaban, akwai itatuwan inibi a aljanna, wa kawa'iba, sannan akwai 'yan mata ko kuma mata kawai, atraban, tsararrakin juna. A nan a duniya idan mutum yana da mata, wannan ta shekara 25, wannan ta shekara 60, wacce kake ganin zai fi son ya zauna kusa da ita? Mai ƙarancin shekaru. To sai a nan sai Allah ya ce aljanna atraban, tsararrakin juna ne, irin kyan wannan, irin kyan wannan, irin abin da wannan da shi, irin abin da wannan take da shi. Saboda kaga komai zai tafi daidai. Wa ka'asan, da gidauniya ko kuma santula, irin dogon jog ɗin nan, dihaqan, wanda za a ringa cika kofuna da shi ana sha na ruwan giya. Dama Allah ya gaya mana aljanna akwai ruwa huɗu ko? Akwai anharin min hamrin, min labanin, min asalin, min ma'in ko? Huɗu ne. Saboda haka za a ringa cika kofuna da ruwan giya. La yasma'una fiha lagawan, a cikin aljannan an shiga, in an sha giya ba irin ta duniya ba ne da za a sha a yi shirme, a sha a yi tambele, ba irin wannan ba ne. Yawwa, ita wannan ta aljanna in an sha, la yasma'una fiha lagawan, ba maganar banza. Ka san yan nan giya, in aka sha giya haka nan kawai in ya sha sha kawai sai ya ɗauki kwalba ya maka ma wani, shi ma sai ya tashi, sai a rikice gaba ɗaya. To a can babu wannan. Wala kizaban, ba maganan ƙarya ko wani ya ƙaryata wani, babu. Jaza'an, wannan sakamako ne, min rabbika, daga wurin Ubangijinka, ata'an hisaban, sakamako ne na kyauta wadda aka cika ta daidai yadda Allah yake so ya yi na rahamarsa. Rabbi samawati wal ard, Allah shine ubangijin sammai guda bakwai da ubangijin ƙasai guda bakwai, wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin su. Ar-rahmanu, shine Allah mai rahama. La yamlikuna minhu khitaba, babu wanda zai iya magana ran tashin alkiyama a gaba ga Allah. Allah ya ce yauma, ranar tashin alkiyama shine yinin da, haka ne ko, ya ruhu, mala'ika Jibrilu da kanshi zai zo, ko zai sauka ko kuma zai zo, ma'ana shi mala'ika Jibrilu a wannan rana.
Wal mala'ika, da sauran mala'iku, saffan, za zo su yi sahu sahu. La yatakallamuna, babu wanda ya isa ya magana a wannan lokacin. Wa hashatal aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Ranar tashar kiyama duk murya ƙasa ƙasa ne, ba wanda zai magana sai rada. Illa man azina lahu rahman, sai wanda Allah ya mishi izini. Ubangiji mai rahama ya mai izini. Wa qala, kuma shi ma in zai faɗa sawaban, zai faɗa abin da Allah yake so ne. Zalika yawmul haq, wanda ita ce yini na gaskiya. Faman sha'a tahaza ila rabbihi ma'aba, wanda duk ya so, in ka ga dama to ka riƙi hanyar da za ta kai ka masauki mai kyau a gurin Allah ran tashar kiyama. In kuma ka ga dama ka bi ta banza, Allah da ya riga ce inna hadayna wa sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Allah ya ce inna haƙiƙa mu anzarnakum, muna tsoratar da ku azaban, azaba, qariban, wanda yake kusa kusa take. Tashar kiyama kaman yau ne. Kulli atin qariban wa kulli qaribun madha. Duk abin da zai zo to kusa kusa ne, duk abin da kuma kusa yake zai zo to ya ma zo ya wuce. Tsoron ka tashi alƙiyama kusa kusa ne. Yauma, ran tashi alƙiyama ita ce ranar da yanzurul mar'u, mutum zai kalli ma qaddamata dawo, abin da ya aikata, ya ga ga abin da ya aikata an aje mishi a gaban shi yana gani. Wa yaqulul kafiru, a ranan ne kafirai za su ringa cewa ya laitani, ya kai can su, kuntu turaba, ina ma sun zamanto ƙasa waɗanda aka shafe su gaba ɗaya, shikenan babu wani abu. Akwai ayan nan da na karanta a baya wurin innahum kanu wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Wannan ayar, wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, ita wannan ayar idan mutum yana so ya zamanto mai haddace rubutu, musamman wanda suke karatu irin abin da ya shafi science, ai za ga akwai wani abu. Yanzu misali idan aka ce erythromycin misali, ai kai ka ji kawai erythromycin yanda aka faɗa, amma in an ce ka rubuta, ko ka iya turanci, to wannan scientific name ɗin rubuta shi sai zamanto maka aiki. To yawanci mahaddata Alƙur'ani, idan mutum ya haddace Alƙur'ani yana so ya rubuta kuma wurin rubutun yana mai wahala, to sai mutum ya ringa karanta wannan ko ya ringa rubutawa, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Ko mutum ya rubuta 100 ya sha, ko ya karanta 100, ya yawaita karanta ta ma fiye da 100, to sai ya zamanto duk abin da ya gani na rubutu, to in Allah da yanda yake a rubutun zai haddace insha Allah. Wannan sunan Allah kuma Alhasibu, idan mutum na karanta shi kafa 53, Alhasibu kafa 53, ya karanta wa kafa bina hasibina, wa kafa billahi hasiba, wa huwa asra'ul hasibina, uku kenan ko? Sai ya karanta kuma Alhasibu, kowanne ya karanta shi 53 uku. To in Allah ya so ya yarda, mutum zai zamanto mai saurin fahimtar lissafi. Duk wani abu da ya jibinci lissafi, to in mutum na yi, mutum zai ringa saurin fahimtar shi. Zan ƙara maimaitawa: Alhasibu 53, sai waɗannan ƙarshen ayoyin, wakafa billahi hasiba, kafa 53 za a karanta, wakafa bina hasibina kafa 53, wa huwa asra'ul hasibina kafa 53. Kaga huɗu ne kowanne 53 uku. Yawwa, to in Allah da Allah zai sa mutum ya zamanto mai abin nan ɗin fahimta. Wanda kuma Allah ya sa babu daman yi kamar saboda yanayi ko na yarinta, ana iya rubuta mutum a bashi sha, wannan ba laifi ba ne insha Allah. Allah ya datar da mu. Akwai tambayoyi da yawa wanda gaskiya yin bayanin su yanzu zai yi wahala, amma daga ciki zan ɗauki ƙwara ɗaya tak na maganan suna da na fara jiya na Ibrahim. Kuma daga yau dai insha Allah duk wani sunan da ban faɗe shi ba kowa sai ya haƙura. Akai sunanka kuma kake nema a wani bayani, ha bayan labai. Akwai sunan Ibrahim ko da muka bayani jiya. Shi mai suna Ibrahim suna ne mai asali. Lokacin da Shehu Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim, zai sa ma Shehu Ibrahim suna, mahaifiyarsa ta ce mishi, wani suna za a samu, wani suna ka samu? Shi ce Ibrahim. Ta ce madalla. Ce amma na san akar makallahu ba ka sa ma yara suna sai da dalili. Ya ce babban dalili na saboda duk mai suna Ibrahim yana yin baya mai kyau. Idan ka ga mai suna Ibrahim bayan shi bai yi kyau ba, to ‘ya'yan ne ba su yi abin da uban ya ba su a kai ba. Amma yawanci mai suna Ibrahim zaka yana da kyakkyawan ambato, kuma Allah yana sa mai suna Ibrahim ya shahara. Yanzu misali ka ɗauki a yanzu a Najeriya, ka ɗauki shugabannin ƙasa, wane ne Ibrahim? Ba Babangida ba? Tun da ya bar mulki har yanzu kusan shi ke mulkin kuma. Saboda irin wannan, a Kano an yi sarkin Kano Suleimanu, bayan ya yi Suleimanu sai Ibrahim Dabo.
Har yanzu tun daga Ibrahim Dabo har yanzu kuma zuri'ar shi suke yi. Kutumbawa babu su, suna nan amma ba su ba sarauta. Zuri'an Sarkin Kano Suleimanu ba sarauta, amma zuri'an Sarkin Kano Ibrahim Dabo har yanzu suke yi. Shi Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ɗan uwansa Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero, ƴaƴan Alhaji Ado Bayero, shi ɗan Malam Abdullahi Bayero, shi ɗan Malam Abbas, shi Malam Abbas, shi ɗan Abdullahi Maje Karofi ne. Abdullahi Maje Karofi kuma ɗan Ibrahim Dabo ne. So da ka duk wannan, duk mai suna Ibrahim sai ga bayan shi yana zama mai kyau. Za ga yana da suna, Allah na ɗaukaka abin nan ɗin shi. Kamar yadda ka ɗauki Sardauna, a sunan baban shi Ibrahim. Akwai waƙa da ɗan ƙwairo zaka je na Ahmadu ɗan Ibrahim, sunan mahaifin Sardauna Ibrahim Mai Raba. To Ibrahim babban suna ne, ya ishe kama dai kaji Allah ya ce wa min zurriyati, shi Annabi Ibrahim ya ce Allah ka bani shugabanci har da zuri'ata, sai ce la yanalu ahdi zalimina. Yawwa, azzalumai ne ba za su samu wannan ba, amma wanda ba azzalimi ba insha Allahu zai samu wannan. Saboda haka mai suna Ibrahim yana da wannan ɗaukaka. Shi ya sanya ma ga Annabi Ibrahim bayan shi duk annabawan da aka yi zuri'a shi ne. Shi yasa ake ce mishi Adamul Anbiya'i, shi Adamun annabawa ne. Akwai ta kanwata rigiman majiya ta dame ni akan ban yi magana akan Hafsat ba, sunanta Hafsat, sunanta Hafsat, ban yi magana ba. Na yi magana akan suna Aisha, na yi magana akan Maryam. Ita Hafsat a kalmar Larabci ana nufin zakanya kenan. A kalmar Larabci ana nufin zakanya. Idan aka ce jam'in kaman sa karama ba ana kiransu dan mariki ba? Yawwa, kaji ƙanana ba ana kiransu 'yan tsaki ba? Yawa, to su kuma zakoki waɗanda macen zakanya in suka taru a guri ɗaya ana kiransu lioness cub da Turanci. To amma da Larabci su ne wannan Hafsa, abinda suka tari ƙananan zakoki su ne ake kira wannan. Ma'ana dai mai sunan wannan takan zamanto jaruma. Shi yasa yawanci za a ga masu suna Hafsat ɗin in suka tashi kishinsu da tsigalewa sai yanda Allah yi. Amma wannan a taƙaice kenan. Yawa, wasu kuma Hafsat ɗin suna kiransa da sunan, akwai wani tsuntsu da ake ce mishi ashibil. Shi wani tsuntsu ne yayi kama da a wannan, mai kuke kiran shi, mikiya, kaman eagle. To amma shi yana da kwalliya, yana da ado, kan shi kaman ɗawisu ne. To shi ma ana kiran shi da suna Hafs. So da haka daga nan aka samo Hafsat ɗin. Suna ne dai mai ma'ana sosai. Wasu kuma suna kiran shi da suna Rahama ne ma sunan Hafsat ɗin. So da haka suna ne mai kyau. Akwai ilimin muka da yawa waɗanda gaskiya mun ce za mu bayanin su, lokaci ba zai ba mu ba insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Akwai wasu ilimin mukan da ba zai yiwu a karatu irin nan a yi bayaninsa ba, sai dai mu yi wanda ya sauka kawai insha Allah. To Allah ya taimake mu. Yanzu na ga mutane suna ta sukan shugaban ƙasa akan airport da zai yi a Lagos, a Lekki, Lekki Epe za a yi sabuwar airport. Wallahi sai na ji daɗi, ya burge ni. So da Malam Muhammadu, mutum ya so garinsu, ya ma mutanen shi abin da ya kamata. Namu sai da ya shekara 8 titi Abuja zuwa Kano ya kasa karasawa. Ba fa babu ba fa za a kirkira ba ne. Babangida ya kirkiri titin, an yi a nan Zariya gada goma sha nawa muke da 14. A Zaɓa akwai biyu, ka zo Ƙauren Dole akwai biyu, ka zo Flyover akwai biyu, ka zo nan Yan Karfe akwai biyu, ka zo wannan gaba ƙasa jirgin sama mota biyu, ka zo Wusasa biyu, ka je can Poli biyu. Gada 14 ne a Zaria, amma a cikin shekara 3 Babangida ya titin tun daga Kano har Kaduna aka gama. Hannu biyu ba. Amma namu dan uwanmu ya yi shugaban ƙasa shekara 8 bai iya kammala wannan titin ba. Amma wanda yake minista ɗan jihar Legas, Babatunde Fashola, ya yi ƙoƙari sai da aka gama na Ibadan zuwa Legas, kuma titin ya fi na nan quality. To yanzu abin da Tinubu ya ce zai yi na gina wannan airport, Lekki Epe International Airport, mutum miliyan 5 za su ringa sauka a airport ɗin suna tashi a shekara ɗaya. In ka raba miliyan 5 sau 12, duk wata za a samu mutum 416,000. In ka raba wannan sau 12, za ka ga kullum mutum 13,000 za su tashi a airport ɗin. To ko da jirgi A380 ne, A3 Airbus A380 zai sauka da yake ɗaukan mutum 525, kaga sai an samu jirgi, in ka ce 13,000, 500 biyar sau 10 nawa kenan? Ina ganin 500 biyar sau 10, 5,000 kenan ko? To kaga jirgi wurin 20 zai ringa sauka kullum da wani abu.
To me laifin Tinubu a wannan? Wallahi ya kyauta. Hubbul waɗani minal imani, ya cika ɗan uban shi daidai. Na yi kwarmazan Zazzau ɗazu ya rubuta, na ce abin da ka rubuta daidai ne wallahi. Namu ya kasa mana abin da ya iya ma Kano, duk ƙuri'un da suka bashi a jihar Kano, abin da ya iya ma Kano gidan yari. A yi gidan yari ƙatuwa, so yake a laifi ya kama mutane shi ya kulle, maimakon ya kawo ci gaba. Yanzu Najeriya Airbus A380 bai sauka, amma zai fara sauka saboda wannan abin alhairin da ɗan uwansu ya kawo musu a jihar Legas. Bai kyauta ba? Ya kyauta. Wannan abin da ya mu fa namu fa ba wai gyarawa ba, ba wai yayi ba, a gyara ya kasa gyarawa. Wike sai da ya san dabarar da yayi, aka ce za a gyara airport ɗin Enugu, aka mai da jirgin Ethiopia yana sauka a Port Harcourt, aka yi haka, aka yi haka, ƙarshe da yanzu dole an dawo jirgin Ethiopian Airlines zai ringa zuwa Port Harcourt, sun yi agreement. Amma mu duk ba mu san wannan ba. Mu kowane lokaci namu tsakaninmu da shi zagin shi, aibata shi, cin mutuncin shi. In kuma namun ya hau, mu kuma tsakanin shi da mu ya mana mugunta, ya ƙi mana abin alheri, ya tsane mu, sai ya kai abin wani guri. To kaga abin da Tinubu yanzu ai ya kyauta ko? Ko bai kyauta ba? Yawwa, to ai yayi daidai. Kuma ni kullum nakan faɗa, in ka ce a'a ana abu ba daidai ba, ka ba da shawara a gyara ba gyara ba, sai ka rabu da wanda ka ce su gyara suka gyara, ko ba shikenan ba? Allah ya taimake mu. Abinda muka yi daidai a karatunmu Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.